Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shiryen, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolin ku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah, kamar yadda muke magana, yau ma za mu kawo kaɗan daga cikin fa'idojin da za a yi amfani da kumfar maliya, kumfar teku, domin a magance wasu matsaloli cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Akwai wanda suke fama da wasu ƙuraje ƙanana masu bala'in ƙaiƙayi, ƙananan ƙuraje masu ƙaiƙayi. To ga hanyar da mutum zai yi amfani da ita domin ya magance wannan matsalar ƙurajen masu ƙaiƙayi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ƙananun ƙuraje masu ƙaiƙayi, idan mutum yana fama da matsalar ƙananun ƙuraje masu ƙaiƙayi, to zai iya neman kumfar maliya, kumfar teku. In ya nemi kumfar maliya sai ya yi garinta, in ya yi garinta sai ya samu man habbatus sauda. Idan ya samu man habbatus sauda sai ya zuba cokali ɗaya a cikin man habbatus sauda ɗin nan. Kumfar maliya kenan, zai ɗiba cokali ɗaya ya zuba a cikin man habbatus sauda. Idan ya zuba sai ya bar shi. Tun lokacin da yake jin ƙaiƙayin nan ko kuma yake so ya magance wannan ƙurajen, sai yana ɗiban wannan man sai yana shafawa inda yake mai ƙaiƙayi. La'alla baya ne, wuya ne, ciki ne, cinya, ko ina ne a jikin mutum sai yana shafawa. To in Allah ya yarda, in dai yana shafawa zai rabu da wannan matsala ta ƙaiƙayin nan, kuma maganin ƙananan ƙurajen nan ne cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.